Daɗin waɗannan abubuwan da suke yi da muke gabatarwa. Ya ce muna yi ne muna ganin sa kamar wasa, ya ce amma ba wasa ba ne. Na ce masa tabbas ba mu ɗauki abin wasa ba, tunda muna iya barin komai namu. Ina iya barin harkata ta nema ba don komai ba sai don ganin abin ya kyau. Ya ce mana to mu ci gaba, mu yi, mu ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da bunƙasa abun. Ce ba mamaki wannan abin zai zo ya ba mu mamaki, zai kai matsayin da ba ma tsammani. Kuma ko a yanzu ina gani, domin kullum ana samun ci gaba. Manya-manyan mutane wanda ya shafi harkar sarauta muna zama da su lokaci-lokaci, suna gayyata ta, ina kai musu ziyara, muna gaisa da su, kuma suna nuna jin daɗinsu da wannan abin da muke yi. Gaskiya ne. To, tsakani da Allah, ni kwalliyata na fi sha'awar irin yanayin yadda marigayi Alhaji Ado Bayero yake yi, ita tafi bani sha'awa, saboda sau tari za ka ga kwalliyarsa kusan daban take da kowane sarki. Kowane sarki za ka ga yana yin kwalliyarsa ne, kusan yanayin kwalliyarsa za ka ga ya zama iri ɗaya. Amma shi marigayi za ka ga wani lokacin sai ya kwalliyarsa daban-daban, ya saka rigar daban, alkyabbarsa daban, hularsa daban, kuma a haka sai ka ga ya fi kowane sarki kyau. Kusan kwalliyarsa ta fi min kowane sarki kyau a sarakunan da na sani a rayuwata. To, babban buri da nake so a cimma a wannan tafiya bai wuce guda ɗaya ba, shine na ga na samar da haɗin kai sosai tsakanin samari. Domin ana cewa samari su ne al'umma. Kuma alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, dan a yanzu ba na tsammanin, ba yabon kai ko kuri ba, da wani mutum babba a nan da zai iya tara mutane kamar yadda zan iya haɗa kan samari. Da wasa ko mitin muka gayyata sai ka ga mutane an cika, sai an san za a yi wani abu. Duk wani al'amari na da zan yi, ba ma a nan unguwa ba, za ka ga mutane wanda ko ban sanar ba, za ka ga kawai mutane za su san wani abu zai kasance. Ba wai mulkin nake sha'awa ba, a'a, kawai na ga haɗin kan ya samu, an samu kwanciyar hankali sosai. Domin duk kusan lokacin da za ka ga samari sun haɗu, za ka ga abubuwa dai marasa daɗi, ɗan rikici, ɗan hayaniya yana faruwa. Amma alhamdulillah, kusan a yanzu haka mun samu ci gaba sosai, tunda idan za mu yi taro wanda zai shafi kamar ɓangaren Darmanawa, za mu gaya sarkinsu. In ɓangaren Salari ne, za mu gaya wa sarkinsu. In Hausawa ne, duka muna da contact mai kyau da su. Daga an samu an yi magana, sai ka ga an yi abin, an yi shi lafiya kuma an tashi lafiya. To kusan wannan abin shine babban abin da ya sa nake yin wannan hawa. Shine kuma abin da ya fi jan hankali. Gaskiya akwai da yawa ma. To amma babban abun kusan shine ya fi wahala. Na farko dai za ka ga manyan mutane ba su da lokacin da za su saurari kaman matsaloli irin waɗannan namu na samari haka. Musamman irin wannan hawan da yake yana ɗaukan hankalin mutane, ba ma iya samari kawai ba, za ka ga har yara. Yaran da na sa aka yi wa ɗinki wannan karan, ban san adadinsu ba. Masu ɗaukan hoto da dama sun yi min magana, sun yi min godiya, suka ce su ko da sallah ba su samu kuɗi kamar yadda suka samu a wannan karan ba. To inda a ce kaman manyan mutane ko wasu wanda suke da faɗa a ji za su sa ido sosai akan wannan abin, su shigo da wasu tsarurruka masu kyau, ina tsammanin abin zai ƙara bunƙasa sosai kuma za a cimma wasu manufofi da dama a ciki. Na farko, kamar yadda na faɗa maka, za a san kamar matsalolin mutane ta hanyar kamar sama musu ayyuka masu kyau. Tunda a yanzu haka akwai wanda ya min alkawari, ya ce in samu masa da kamar mutum 10. Akwai wani program da za a yi rana ita jiya kenan. Za a yi shi ne kaman za a yanayin abin kaman za a samar da Samari ne haka za a koya musu yanayin noma ta rani. Kuma idan an yi, za a ba su kaman gona haka da taki su je su yi shuka a ciki. Abin da suka samu riba, za a ba su wani percentage a ciki na wannan abu da aka samu a nomar. To kaman wannan, inda a ce manya suna janyo mu a jiki haka, mu wasu da dama mun san matsalolinsu. Idan muka bayar da sunansu, ya zamana an sama musu wasu ayyuka ko wani abu makamantan irin wannan, to za ka ga wasu abubuwa marasa kyau da suke faruwa ga samari sakamakon rashin ayyukan yi sun taƙaita. To abubuwa dai ire-iren makamantan waɗannan, ina tsammanin inda za a sa ido sosai za a samu. Kuma ta ɓangaren ilimi ma haka, tunda akwai wanda da yawa mun san matsalolinsu. Wani matsala ce ta kuɗi, wani kuma gashi nan dai haka. Amma inda a ce suna shigowa, tunda mu mun san matsalolin junanmu imu imu, wani lokacin an zauna ana tattaunawa, hakan kuma zai kawo ci gaba sosai gurin magance matsaloli da dama, domin samari su ne al'umma. Duk lokacin da samari suka gyaru, to al'umma ta gyaru. Tsakani da Allah, mu Hausa Fulani muna da al'adu masu kyau, wanda kusan dukkaninsu, ba zan ce gaba ɗaya ba, za ka ga sun shiga cikin addinin Musulunci, don ba zan ce sun yi kama ba. Mafi yawancin ɗabi'unmu da al'adunmu sun zo daidai da tsari irin na addinin Musulunci. Shi kuma addini gaba yake da komai. Don haka ina mai bawa shauran samari shawara da al'ummar duniya gabaki ɗaya, da duk wanda yake da wata dama ko yake da wata hanya ya yi amfani da ita wajen ganin ya bunƙasa addininsa da kuma al'adarsa da ita. Ba wai lallai sai irin ta wannan hawan ba, mu idonmu nan ya kai. Na san kowa da irin basirar da Allah ya masa da kuma irin baiwa da ya samu daga Allah, domin babu wata halitta da Allah ya bai keɓance shi da wata baiwa irin tasa ba. To ina kira ga al'umma gaba ɗaya da kowa ya yi tunani, ya tsayar da basirarsa, kar ya bari damar da ya samu ta wuce a banza bai yi amfani da ita wajen ya bunƙasa al'adarsa da addininsa da ita ba, musamman addini. Ba na manta lokacin da muka fara yin hawa waccan shekarar, akwai wani kawuna, shi ma ɗan jarida ne, ya zauna yake min tambayoyi makamantan irin waɗannan. Yake ce min bai kamata baiwar da Allah ya min ta yanayin tara mutane da soyayyar da mutane suke nuna min na barta ta tafi a haka ba. Na ce masa ai ga manufofina na yin wannan abun, ba wai kawai ina yin shi ba ne don jin daɗi ko don wani abu. A'a, muna yin sa ne ta ɓangarori da dama, kuma na gaya masa abubuwan da yake raina kuma ya fahimce ni sosai. Kuma ina jin Allah har kirari ya mana da cewa mu ne mafi alkhairin al'umma, ba don komai ba sai don kira muke da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To ya zama dole ga kowa, ba lallai sai al'umma wannan unguwar ba. Duk wanda yake da wani iko ko wata dama ya amfani da damarsa ganin ya aikata kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki. Gaskiya akwai canje-canje da dama. Tunda wancan hawa da muka yi na farko shine kamar hawanmu na farko. Kuma wancan hawan da muka yi, mun yi shi ne kawai don nishaɗi da kuma jin daɗi. Sannan kuma ganin mu ma mun yi kwaikwayo da abubuwan da shauran unguwanni suke yi. Alhamdulillah, lokacin da muka dawo karo na farko, mun sha wahala wancan karon sosai. Sai na ga ni ba zan iya yin wasa da komai nawa ba. Lokacina, dukiyata, tunanina kawai ganin dan a yi abu a ji daɗi. Domin shi duk abin da ka yi shi dan ka ji daɗi, daga zarar ka ji wannan daɗin fa ya riga ya wuce kenan. Sai na ga ya kamata a ce mu bunƙasa wannan abun, mu yi shi da manufofi da dama wanda idan mun yi za a iya samun lada a cikinsa. To ina tunanin wannan kusan shi ne bambancin kawai wannan hawan namu da na wancan.
To, da fatan wannan shiri ya gabatar da.